Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince a ninka albashin alƙalai sau uku. 'Yan sanda sun kama ɗan majalisa kan alaƙa da 'yan bindiga a Zamfara. Majalisar Tarayya ta buƙaci sanin dalilan dakatar da aikin haƙo mai a Kolmani. El-Rufa'i ya yi alfahari da bautawa Kaduna da gaskiya da ya yi. Jamhuriyar Nijar ta shirya samar da wata rundunar jama'ar jami'an tsaro ta musamman domin baiwa gurare masu muhimmanci kariya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da wani ƙudurin doka da ke neman ninka albashin alƙalai da sauran manyan alƙalan sau uku. Ɗan majalisar ya ce biyan wadataccen albashi ga ma'aikatan shari'a zai ba su damar mayar da hankali wajen gudanar da aikinsu ba tare da tunanin wani nauyi na ɗan adam ba. A cewarsa, ƙarin albashin zai inganta ƙwarewar aikin ma'aikatan shari'a, lamarin da kuma zai dawo da martabar ɓangaren shari'a a tsakanin jama'ar ƙasar. Ya kuma bayyana cewa an shigar da tanadin wannan ƙarin na albashin ma'aikatan shari'an a cikin ƙarin albashin kuɗin shekarar ta 2024. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Muhammad Dalijan ya sanar da kama wani ɗan majalisar dokokin jihar da kuma wani tsohon shugaban ƙaramar hukumar bisa zargin su da alaƙa da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Dalijan ya bayyana haka ne ranar Laraba lokacin da ya karɓi baƙuncin jami'in kula da sashen yaƙi da ta'addanci a ƙarƙashin ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da miyagun ƙwayoyi da manyan laifuffuka, Thomas Parker, a hedikwatar rundunar da ke Gusau, babban birnin jihar. Sai dai kwamishinan bai bayyana sunayen ɗan majalisar da tsohon shugaban ƙaramar hukumar ba a lokacin da aka kama su. Dalijan ya yi kuma yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka wajen samar da ɗakin gwaje-gwaje na bincike domin kaucewa ƙalubalen zuwa Legas domin gudanar da binciken ƙwaƙwaf. Majalisar Wakilan Najeriya ta nemi gwamnatin tarayya ta yi mata ƙarin bayani kan dalilan da suka janyo dakatar da ci gaba da aikin haƙo mai a yankin arewacin ƙasar. A watan Nuwamba shekara ta 2022 ne tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin fara haƙo man a yankin Kolmani da ke iyakar jihohin Bauchi da Gombe. Sai dai shekaru 2 bayan fara wannan aikin, 'yan majalisar sun ce aikin ya tsaya. Honorable Inuwa Garba ɗan majalisar tarayya ne daga jihar Gombe da ya gabatar da ƙudurorin ya shaida wa manema labarai cewa a gaban jama'a da dama tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi alkawari ci gaba da wannan aikin. Hasali ma shi kansa shugaban ƙasar na yanzu yana wajen, to amma abin mamakin shine kullum aikin komawa baya yake. Ya ce a yanzu kamfanonin da ke aikin haƙo man sai tattara kayansu suke suna barin wajen, kamar dai ƙoƙarin ake a yi watsi da wannan aikin. Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce binciken da majalisar jihar ta ba da shawara a yi kan gwamnatinsa bita da ƙulli ne kawai na 'yan siyasa. Cikin wata sanarwa da Muyiwa Alakeye ya fitar a madadinsa, El-Rufa'i ya ce ya bauta wa Kaduna da gaskiya kuma yana alfahari da abubuwan da ya yi. A ranar Laraba ne kakakin Majalisar Dokokin Kaduna Yusuf Liman ya zargi gwamnatin ta El-Rufa'i da karkatar da kuɗi da kuma barin jihar da basussuka. Wani kwamiti da majalisar ta kafa ya ba da shawara a binciki tsohon gwamnan da kuma wasu muƙarrabansa. Jamhuriyar Nijar ta shirya samar da wata rundunar jami'an tsaro ta musamman domin baiwa gurare masu muhimmanci kariya a ƙasar, ciki kuwa har da guraren haƙar ma'adanan uranium da kuma rijiyoyin mai. Kanal Moukaila Sufyan, shugaban sashen tsare-tsare na musamman a rundunar tsaron ƙasar ne ya bayyana hakan, yana mai cewa samar da rundunar ya zama wajibi don kare ƙadarorin Nijar daga masu kai hare-hare. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka don samun bidiyoyinmu masu asali da inganci waɗanda suka shafi musulunci da musulman duniya. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo maku duk abin da yake faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karan ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, ku yi comment, ku yi liking, ku yi sharing domin samun abubuwan da za mu kawo da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa.
Kunnen.
Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.